Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muke 20 ga watan azumin Ramadan, shekara ta 1441 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kenan mun kulle 20, mun yi aikin azumi, mun yi azumi guda 20 kenan. Yanzu shauran mu 10 na ɗaukin sallah, kamar yadda yara suke faɗa. An yi 10 na marmari, an yi 10 na ibada sosai, a sannan kuma 10 na wato ɗaukin sallah. A wannan gaba mun shiga goman ƙarshe, goman da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake jajircewa kenan, goman da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ƙauracewa iyalansa kenan, goman da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake shan ɗamara kenan, yake sallah, yake ƙara ibada, karatun alƙur'anin shi yake ƙara ninkawa, goman da yake ninninka ibadu na alkhairi kenan. Don haka mu ma mu yi ƙoƙari mu samu. Alhamdulillahi, wannan kwana 20 da muka yi ya isa ce yanzu mun canja kanmu, mun adaptin ɗin wato ayyukan da muke na alkhairi. Ka sani fa, ba wani wanda zai zo daga sama ya canja ka. Allah yana gaya mana, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja abin da ke da mutane sai su sun canja abin da ke cikin kansu. Yau idan ka ce in Allah yadda daga izu 2 da nake alkur'ani, to kafin kuma yanzu zan mai da shi izu 4, za ka iya yi, ba wanda zai hana ka. In ka ce yau ba zan yi dariya ba, ba wanda ya zo ya saka dariya. Idan ka ce za ka yi dariya, ba wanda ya ya baka haushi ya hana ka yin dariya. Saboda haka al'amru biyadika, kowane al'amari yana hannunka. Shi sa Allah maɗaukin sarki ya sake mana komai sakaka, ya ba mu ƙa'idoji, ya ce mana faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya imani ya imani, Allah baya tilasta maka. Shi yasa a addinin musulunci aka hana mu ma, ba dama ka tilasta wani ya shiga wannan addini din. Allah ya ce la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Wannan abu al'amari ne wanda yake kai ne zaka wa kanka. Saboda haka in ka ga dama ka yi aikin ibada, ka yi sadaka, ka yi zakka, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi birrul walidaini, ka sadar da zumunci, ka duk abin da za ka yi. In kuma ka dama ka ƙi. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya cusa mana ƙaunar wannan addini da yin ibada har mu cimma nasara a wannan goma na ƙarshe. Na fata za mu tsaya a nan. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.